Ina ganin a nan da akwai rawar da kake ganin wato su dattawa na ita wannan jiha masu mabambantan addinai daga kowane ɓangare, ɓangaren addinin Musulunci da ɓangaren addinin Kiristoci, da akwai wata rawar da za su iya takawa don ganin an kawo ƙarshen wannan wato mummunan al'amari da yake neman ya zama ruwan dare, domin zai zama wutar daji, zai fantsama ko ina da ina.
Gaskiya ne. To Hajiya, kin san wannan fitina ta Plateau tun da aka dawo mulkin farar hula take ci ba ƙaƙƙautawa. In ban da zamanin Lalong ɗin nan shine inda aka samu ɗan sauƙi, abin ya ƙasa ƙasa. Amma ni a ganina abin da ya sa wannan abu yake tafiya har yanzu shine rashin doka. Kin ga hukuma tana da bayani na duk waɗanda suke haɗa wannan abu. Tun daga akwai lokacin da Obasanjo ya zo da ya tsamarin nan, kamar yadda shi Malam ya faɗa, ya zo ya rigima da gwamnan a gaban mutane kamar za su yi kokawa. Kai kan san halin Obasanjo, shi kamar ɗan daba yake shi ma. Kamar za su yi kokawa nan a nan ya dakatar da shi, kuma ya sa musu doka ta ɓaci, ya naɗa kantoma. Kuma tun da aka yi wannan aka samu sauƙi na lamarin nan. To yanzu irin wannan abin shine ake buƙata, amma kuma fiye da ma dakatarwa ya kamata a ce an yi wa mutanen shari'a. Yanzu zan baki misali ɗaya, abin da ya sa nace da ke rashin bin doka yake yin wannan abu. General Alkali ya taho daga Abuja, ina jin zai tafi gida Yobe. Suka tare shi a hanya, suka kashe shi, suka jefa motarsa a cikin ramin nan da sauransu. Wadda ta tabbata da aka zo aka ce za a yi abin, suka yi ta zanga-zanga, aka ce ba za a yi ba. In aka kwashe wannan ruwa, magabatansu za a yi ta mutuwa, magabatansu sun tsine wanda ya kwashe wannan ruwa, kaza kaza. Sojoji suka ce ai mu an ba mu doka daga sama, soja ne, an ba da daga sama fa, an ba mu umarni sai mun kwashe. Suka zo duk suka kare matan da wa, duk suka kori kowa, suka kawo kayan aiki, suka zuƙe ruwan. Sai ga mota Alƙali ya ɗauko ta, bayan ita da waɗansu motocin ma. Saboda haka kin ga an saba kashe-kashen nan a wajen nan, ba ɗaya ba, ba biyu ba. To amma zancen da nake miki, General Alkali fa general ne na Nigerian Army. Har yanzu shari'a tana nan ba a ma fara ta ba. Mutanen ma an ba da belinsu. Ki ji, haka kisan kai a ba da belin mutum?
To kuma ba a fara shari'a ba, ya za a yi a ba da beli?
To shi ne fa maganar. To shi yasa nace da kai ita, nace da ke hukuma ba ta yi niyyar ta maganin wannan abun ba. An san waɗanda suke asasa wannan abun, akwai manya-manyan mutane sanannu 'yan Plateau waɗanda burinsu a ta wannan jidalin a cikin gwamnonin ma da akwai. To amma kin gani kwanaki ma da aka, ban san ko da yake dai ba dan saboda kisan kai aka ɗaure shi ba, gwamnan su guda ɗaya da yake ɗaure ba an sako shi ba, bai gama abinsa ba aka sako shi, aka yafe masa sauran abubuwa. To haka gwamnati tsoron mutanen take ji. Don ni abin da zan ɗauka kenan, kuma ba kamar yadda ni to in ba haka ba, a kan me an san mutum ya yi kaza shi yake assasa abin nan?
Gwamnati ta ji tsoro
Wallahi Hajiya, bari in ga miki, duk ƙasar nan ba wanda yake wani abu hukuma ba ta sani ba. Duk laifuffukan nan da ake yi, wallahi sun sani, saboda akwai jami'an tsaro aiki suke tukuru. Yana da abin da kake, wallahi a rubuce yake, a rubuce yake, kuma sun sani. Saboda haka idan da hukuma ta ga dama, fayil za a karkaɗe, wane ko kuka yi kaza, kuka yi kaza, kuka yi kaza a lokaci kaza, a lokaci kaza. Na Janar Alƙalin, ai duk an kamo mutanen da suka yi wannan abin, an kakkamo waɗansu su, amma yanzu gashi nan an ba da su beli. Saboda me? Saboda magana ake, akwai zancen ƙabilanci, akwai zancen addini, kuma guda biyun nan su ne jidalin da yake damun Plateau State. Su da yawansu saboda addini ɗin sun rasa yadda za su yi. Kamar gani suke za a iya zama a duniya da addini ɗaya. Ba zai yiwu ba. Duk jidalin da za ka yi, baka isa ka zo ka ce addini ɗaya za ka tabbatar da shi ba, ba haka Allah yake nufi ba. Shi ya yi waɗannan abubuwa kuma shi ya yi mu haka. So ba yadda za ka yi, kana so ba ka so, sai ka ga mai yin addini, sai ka ga wanda baya son addini. Wannan tun zamani, tun farko haka ake. To kuma ni abin da zan ce, wannan magana ta fi ƙarfin dattijai, saboda ai ba su da iko, ba su da ƙarfin da za su iya fitowa wannan abu. Idan aka ce na dattijai ne, to kina zancen watakila da ra'ayi ɗaya ne.
Ba ra'ayi ɗaya ba ne, ra'ayin na bambanta ne. Yanzu in ka zo irin waɗannan dattijan musulmin ne ma ake a kashe su, na kiristocin ma ne ma ake a kashe su, to ya za su zo su zauna tare su iya wani abu? Ba zai wa.
Aiko dole in hankali aka
Idan hukuma ita take da wuƙa da nama, ita ga dama yanzu ta hukunta mutane, sai aka ga an yi misali an ɗaura wani shekara 20, shekara 30, ko an yankewa wani hukuncin kisa, wani an ɗaure shi shekara 40, wallahi za ki ga an daina. To amma tunda ba a yi, kowa ya samu dama shi ma sai ya ce zai zo yi. Kuɗi ne fa da mukami, kuma abin da ake amfani da shi kenan.